Jam'iyyar NNPP na shirin karɓar AA Zaura a Kwankwasiyya. A biyo mu don jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tabbatar da nasarar da Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Tsakiya. Hakan dai na nufin Sanata Hanga na jam'iyyar NNPP ya yi galaba akan Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda shi ma ya yi takarar kujerar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a zaɓen da aka gudanar a watan Fabrairu. Tun bayan zaɓen ne ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda aka fi sani da AA Zauren, ya ƙalubalanci nasarar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta tabbatar Rufa'i Hanga. Tun a wancan lokacin ne AA Zaura, ta bakin lauyansa wato Isaka Dikko, ya nemi kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya yi nasara. AA Zaura ya yi zargin cewa an tafka maguɗi a zaɓen sanatan Kano ta Tsakiya, wanda kuma ya ce cike yake da kurakurai da sun ci karo da tanadin dokar zaɓe. Sai dai a nasu martanin, hukumar zaɓe ta INEC da jam'iyyar NNPP tare da ɗan takarar da kuma tsohon gwamnan Kano wato Ibrahim Shekarau sun ce an gudanar da halattaccen zaɓe kamar yadda doka ta tanada. A yayin da suka yanke hukuncin a wannan Litinin ɗin, alƙalan kotun uku bisa jagorancin mai shari'a IP Chima sun ce AA Zaura ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji da ake wato da ke nuna cewa an yi wa dokar zaɓen karan tsaye a yayin zaɓen. Kan haka ne ma kotun ta yi watsi da ƙorafin, ta nemi mai ƙara ya biya wanda ya yi ƙara naira 300,000 a matsayin diyya. Wannan dalili ya sanya magoya bayan jam'iyyar NNPP suke ganin cewa AA Zauren kamata ya yi, tunda ya tabbatar da gaskiya, to kawai ya haƙura ya dilmiye shi ma ya dawo jam'iyyar ta NNPP, kuma suna da buƙatar irinsa a cikin wannan jam'iyyar, su saka masa jar hula, kuma zai samu abin da yake nema a nan gaba. To ko dai AA Zauren zai karɓi wannan tayi nasu 'yan jam'iyyar NNPP ɗin? To a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance a tashar mu ta ARA Digital. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.